سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddara wasa kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, cikin ƙaramar hukumar Zaria kuma jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahqab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda.
Muna tunatar da dukkanin mai bibiyan mu a wannan shafi mai albarka bibiya da kuma ci gaba da subscribing a sashinmu ko a tashoshinmu kamar haka: a YouTube da Facebook da kuma WhatsApp da Telegram da kuma TikTok. Dukkanin waɗannan kafofi na yaɗa labarai, idan aka bibiye mu da adireshin Dembo Masjid TV, za a iya samun waɗannan karatuttuka da sauran karatuttuka na malaman sunna da nufin mu ji mu ƙaru da shi. Don haka yan uwa masu albarka, mu ƙarusa mu tafi can fejin mu mai wannan adireshi na Dembo Masjid TV a YouTube domin mu subscribing, domin mu ci gaba da jin alkhairi da albarkatayya da za su ci gaba da bibiyan mu a wannan feji mai albarka. Idan kuma ta WhatsApp ne za a bibiye mu, to a iya bibiyan mu ta 08144471549, wato da yaren Turanci 081 444 71549.
Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Araf. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 10 daidai. Yau Juma'a, ƙirgan watan Musulunci 7 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Za mu matashiya da farkon aya ta 11, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana bayanin rayuwar lahira da waɗanda suke tsira su ne wanda ma'auninsu ya yi nauyi da tauhidi da aiki na ƙwarai, da waɗanda kuma suke halaka wanda ma'auninsu ya sakwa-sakwa da imani da aiki na ƙwarai. Sai ya goya da yin mana bayani akan tabbacin rayuwanmu ko kuma inda muke rayuwa shine ƙasa, da kuma ni'imomin da ya zuba mana na more ma rayuwa. Ya yi haka ne don mu gode masa. To shine sai Allah ya ɗora da yin bayani akan aikinsa. Allah ya ce walaƙad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Allah ya ce walaƙad khalaqnakum, haƙiƙa wallahi mu muka halitta ku, mu muka samar da ku, da ba ku aka ce ga ku. Kowa anan ya sani inda zai ƙirga shekaru 100 baya ya san ba a yi shi ba. Ila mun gane, to ba a samar da kai ba, ka ko ga ba wani abin da zaka iya tsinanawa. Amma kuma Allah ya zo ya halitta mu ya samar da mu. Kila mun gane wannan da kyau. Iyayenmu suna da farko, mu ma muna da farko, ƴaƴanmu ma na da farko, haka muna da ƙarshe. Shi yasa a suratul insan Allah ya tuna mana wannan ni'ima. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr.
على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Sai yaya?
إنا خلقنا الإنسان
Min nutfatin.
من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr, ashe bai zo ma mutum ba wasu zamuna masu yawa, wasu zamuna masu tsawo, lam yakun shay'an madhkura, bai zama wanda ake ambatansa ba. Ana kiran ki Talatuwa yau kina ansawa, to an yi wasu lokuta da baki ma san inda kike ba, balle a ambace ki, balle ki amsa. Allah ya ce amma tare da haka inna khalaqanal insan, mu ne muka halitta mutum, da ba shi sai muka yi shi, min nudifatin, daga digon mani, amshajin, wanda yake jirkitacce, nabtalihi, muka jarraba shi. Ba daga maniyin aka same ka ba, ka juya shi ya zama gudan jini, ya zama gudan tsoka, a nan ne kuma aka busa maka rai, ka suranta ka yadda kake. Allah ya ce faja'alnahu sami'an basira, sai muka sanya mishi manya-manyan ni'imomi, shine ji da gani. Ai mu muka yi muku wannan. Wannan yana daga cikin mas'aloli guda uku da ya zama wajibi mutum ya sani. A babin aqida dole ki san wannan, annallaha khalaqana, cewa Allah shi ya halice mu. Ilimin gano wannan da kyau, walam yatrukna hamlam, sannan bai bar mu karazibe ba. Ilimin gano wannan da kyau, dole ki san wannan. Yana daga cikin ɓangaren tauhidi na rububiyya. Allah ne mai halitta kuma mai kulawa da halitta. Shi yasa ya ce walaqad khalaqnakum, haqiqa mu muka halitta ku, thumma sawwarnakum, sannan kuma muka suranta ku. Bayan mun halitta ku ga shakal, sannan kuma kowa muka zo muka yi mishi taswirinsa. Wani mu yi shi fari, wani mu yi shi baki, wani mu yi shi dogo, wani mu yi shi gajere. Ila mun gane wannan da kyau. Shi yawan na huwa allazi yusawwirukum fil arhami.
الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Sai ya ce la ilaha illa huwal azizul hakim.
إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ya ce huwa allazi yusawwirukum fil arhami, shine wanda ya suranta ku a cikin mahaifa. Kaifa yasha, yadda yake so. Yadda kika ganki a rayuwa, wallahi haka Allah yake so ya ganki. Shi yasa ki hutar da kanki.
Ba yadda za a yi Allah ya suranta ki, ki canza wannan suran kuma ki zauna lafiya. Ilimin gane wannan da kyau, ina 'yan bleaching suke? Ai da daga irin wannan ne. Yadda Allah ya yi ki kuma ki canza, kisa kuke ganin ba sa zama lafiya. Bukata ba za ta biya ba. Ilimin gane wannan da kyau. Ya yi ki baka, zauna a bakan. Bukatan ki zai biya a bakan. Da wannan duhun yake so ya ganki. Ki da kika yi sa'a ma, tunda shi Allah ba yana duba suran bane. Ya halitta amma ba yana duba suran bane. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duban jikunanku, baya duban surorinku. Ilimin gano wannan da kyau, abinda Allah yake dubawa shine zuciya da aiki. Zuciya ya kamata ke ma bleaching, ke kamata ki wanke shi karkar, nan Allah ke kallo. Amma yanda yayi ki baka, daure ki zauna a haka. Yayi ki fara, zauna a haka. Yayi ka dogo, daure a haka. Yayi ka gajere, daure a haka. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Shine wanda yake suranta ku a cikin mahaifa yadda yake so. La ilaha illa huwal azizul hakim. Babu an bauta da gaskiya sai Allah, shine mabuwayi mai hikima. Shi yasa ya tuna muku wannan ni'ima, shine fa ya halitta ku. Thumma sawwarnakum, sannan ya suranta ku. Thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama, sannan kuma Ubangiji sai ya ce ma mala'iku ku yi sujada ga Annabi Adam. Ku yi sujada ga Annabi Adam. Kasancewa na bashi ilimin da ba ku da shi. Ilimin fahimci wannan da kyau. Annabi Adam Allah ya halitta shi daga turbaya. Amma wanda Allah ya fara halitta kafin Adam mala'iku ne, sai halitta su da haske. Ilimin gano wannan da kyau. To sai Allah subhanahu wataala ya halitta wasu halitta Banu Jan. Su Banu Jan ɗin nan ba abin da suka yi sai fasadi a doron ƙasa. Sai Allah ya halaka su. Sai Ubangiji subhanahu wataala kuma yana son ya sake samar da halifa a doron ƙasa. Shine sai ya labarta ma mala'iku. Ba shawara da su yayi ba. Ilimin gane wannan da kyau. Ya ba su labari ne ga abin da zai yi. Su kuma suna jin zafin a saba ma Allah, saboda sun san Allah. Kasancewan wancan abin da ya faru, Banu Jan da aka halitta su, su kuma sabo suka yi ta a doron ƙasa, wannan ya sa su mala'iku sai suka ce ma Ubangiji, ataj'alu fiha man yufsidu.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق إني جاعل في الأرض خليفة.
Inni ja'ilun fil ardi halifa. Na'am.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Na'am.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi halifa. Ka ambata ma al'ummanka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da nake labarta ma mala'iku nake cewa inni ja'ilun fil ardi halifa, ni zan sanya halifa na a doron ƙasa. Bi ma'ana mai mayewa a doron ƙasa, yadda nake so ƙasa ta tafi. Shine wasu mutane su zo su tafi, wasu su zo. Shine ma'anan halifa din ai. To haka Allah yake so a samu wanda za su raya wannan ƙasa, domin ita ƙasa ba ta rayuwa sai da al'umman Allah. Sai ce to zan sanya halifa na, wanda idan ya zo ya rayu to ya tafi, ‘ya'yan shi su gaje shi, su ma su tafi, ‘ya'yan su gaje su, su ma su tafi. Kuma wallahi haka ƙasa take kaiwa komowa yau. Da yawan mu nan ana ai mun gaje iyayenmu ne, ko ba haka ba? Ɗakunan da suke kwana mu muke kwana yanzu, gidajen da suke ciki nan muke ciki. Hikiman Allah ne. Yace zan sanya halifa a doron ƙasa.
Qalu, sai suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu zaka sanya a cikin ƙasa wanda zai yi sabo, wa yasfiku dima, sannan kuma ya zubar da jina ne, wa nahnu nusabbihu bihamdik, mu gashi muna tasbihi muna gode maka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Allah ya ce ai na san abin da ba ku sani ba, wannan abin da kuke faɗi din na sani, ina da ɗoriya ma da wanda ba ku sani ba. Mala'iku sai suka ce to ai ko za ma a halitta ba za a halitta wanda ya kai su ba. Kila mun gano wannan da kyau. To karki yadda a rayuwa ki nuna cewa ba yadda za a samu kaman ki lokacin zaki watsi. Mala'iku sai suka asirta wannan, suka ce ko za a halitta ba za a halitta wanda ya kai mu. Shikenan sai Allah ko ya halitta annabi Adam. Yana halitta annabi Adam sai ya halitta shi da wasu abubuwa wanda su mala'ikun Allah bai sanar da su waɗannan abubuwan ba, amma ya cusa ma annabi Adam wannan ilimi. Shine Allah ya ce wa allama al-adama al-asma'a kullaha.
آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Me suka ce?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Shikenan sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa allama al-adama al-asma'a kullaha, sai ya sanar da annabi Adam sunayen wa'annan abubuwa gaba ɗaya. Thumma aradahum alal mala'ika, sai Ubangiji subhanahu wataala ya bijiro da su zuwa ga mala'iku. Faqala, sai ya ce an bi'uni bi asma'i haula'i, ku bani labarin sunan waɗannan abubuwa in kuntum sadiqina, inda a wanda kuka yi gaskiya ne. Ya kun ce ba za a samu kaman ku ba, to ba a je ko ina ba. Kila mun gano wannan da kyau. Ku bani labari in kun kasance abin da kuka yi da'awan da kuka yi gaskiya ne. Qalu subhanaka la ilma lana, sai suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba mu da ilimi, illa ma allamtana, sai abin da me, sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul hakim, kai ne masani, kai ne mai hukunci Allah, abin da ka hukunta shine daidai. Mala'iku sun san Allah. Qala ya Adamu, sai Allah ya jiya zuwa ga annabi Adam ya ce an bi'uhum bi asma'ihim, ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa. Ku lura da ayan, an bi'uni bi asma'i haula, ku bani labari sunan waɗannan abubuwa. Allah ya ce ku bani labari, ba wai dan Allah bai sani ba. Ila mun gano wannan da kyau. Amma su kuma fa, qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim, ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa, koyar da su. Sai ya ce wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, za a yi kaza da shi. Falamma an ba'ahum, lokacin da ya ba su wannan labari, qala, sai Allah ya ce alam aqul lakum, ashe ban ce da ku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni na san abin da ya buya a cikin sammai da ƙasai, wa alamu ma tubduna, na san abin da kuka bayyana da kuka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu laka. Wannan na san shi. Wa alamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna, sannan na san abin da kuka ɓoye cewa ko za a halitta ba za a halitta wanda ya kai ku ba. To gashi an halitta wanda ya fi ku. Ashe jama'a, fifiko da shekaru ake samu ko da ilimi? Ba ku ba ansa ba. Yanzu da annabi Adam da mala'iku, wa ya girma wani? Mala'iku sun girme shi. Amma yanzu gashi Ubangiji subhanahu wataala ya fifitar da annabi Adam.
Da Allah ya sanar da shi wani ilimi wanda su ba sani ba. Kullum wannan an gaya miki tun a bidayatul halq. Daraja tana ga ilimi ne. Duk wanda Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Yanzu yanzu gashi a sarari, sai da aka ba su labari za a halitta shi, ana halitta shi sai gashi Allah ya fifitar da shi. Da me? Da ilimi. Da ilimi, ba abin da ya kai ilimi. Amma yau mu ba shi muke kallo ba, ko ba haka ba ne ba? Wallahi duk wata ni'ima da kika sani, wallahi tana ƙasan ilimi ne. Mai mulki wallahi yana ƙasan malami ne. Mai dukiya yana ƙasan malami ne. Domin da mulkin nan nashi, wallahi in bai da ilimin sanin Allah sai ya je wuta. Da dukiyan nan nashi, in bai da ilimin sanin Allah sai ya je wuta. Kun gane wannan da kyau ko? Ilimi shine babban kambi. Ku cusa 'ya'yanku su yi ilimi kuma ku daraja su. Kuma duk inda aka ce wannan mai ilimi ne, wannan malami ne, ya zama yana da kima a idanki. Domin Allah ne ya bashi girma. Haka Allah ya faɗa, wallazina utul ilma.
والذين أوتوا العلم درجات.
Allah ya ce wallazina utul ilma darajat, wa'inda Allah ya ba su ilimi su suke da daraja ta musamman. Kuma gashi yanzu kin gani. To shikenan, tunda Annabi Adam ya ciri tuta, Annabi Adam Allah ya karrama shi da ilimi. Sai Allah ya juya zuwa ga mala'iku, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama.
للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس استكبر وكان من إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Illa iblisa aba. Sai Allah ya juya zuwa ga mala'iku ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Sai lokacin muka ce mala'iku ku yi sujada ga Annabi Adam. Fasajadu, sai suka faɗi suka yi sujada. Domin su la ya'suna Allah ma amarahu. Ba wani mala'ika mai saba ma Allah, shi yasa suka zauna lafiya. Ba ku taɓa jin wata bala'i, ba ku taɓa jin tashin gwauran zabin masarufi a sama ba. Ba ku taɓa jin ana dambe a sama ba. An je rabon faɗa. Ba ku taɓa jin annoban corona a sama ba. Duk wata cuta sai dai ka ji ta a ƙasa. Me yasa? Saboda full security yana ga biyayya ga Allah ne. Duk inda sabon Allah ta shigo, to ba za a zauna lafiya. Fasajadu, sai suka faɗi suka yi sujjada. Ilimin gane wannan da kyau. Shi yasa kuka ji Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa. Allah subhanahu wataala sai ya ce qulna lil mala'ikati isjudu li adama, sai muka ce mala'iku sujjada ga Annabi Adam. Fasajadu, sai suka yi sujjada, illa iblisa, sai dai Iblis. Ilimin gane wannan da kyau. Wanda yake ablasa mai rahmatillah, ya yanke ƙauna daga rahaman Allah. Shine kalmar Iblis din ai. Illa iblisa, sai dai Iblis. Lam yakun mina sajidina, shi bai zama cikin masu sujjada ba. Yasa ayan da Allah ramma ya karanta su Baqara, sai Allah ya ce fasajadu illa iblisa aba. Iblis sai suka yi sujjada, sai dai mala'iku, sai ce fasajadu, sai mala'iku suka yi sujjada, illa iblis, sai dai Iblis. Aba, sai ya ki, wasta kabara, ya girman kai. Wa kana minal kafirina, sai ya zamo cikin kafirai, cikin ilimin Allah. Duk abubuwa na tsiya sai da ya tara. Duk abubuwa na ƙasƙanci sai da ya taro makan shi. Na ɗaya, da aka ce yayi sujjada, su yi sujjada, fasajadu, sai suka yi, illa iblisa aba. Abu na farko kenan, sai dai Iblis aba, ya ƙi bin umarnin Allah kenan. Ilimin gane. Wastakbara, sai ya girman kai ga Allah, ya ce ma Allah bai isa ba. Sannan sai ya girman kai ga halitta, ya ce ma Annabi Adam bai isa ba. Duka abin ya tara guda uku. Allah ya ce wa kana mil kafirina, sai ya zama cikin kafirai.
Ilimin Allah ya tsara Iblis kafiri ne. Illa Iblis lam yakun minas sajidin, sai dai Iblis shine kawai ya kasance bai zama cikin masu sujjada ba. Ila mun gane wannan da kyau. Shine kawai ya ƙi. Shikenan, to tunda haka ne, sai Allah subhanahu wataala sai ya tambaye shi. Ci gaba.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ƙala, Allah sarkin adalci. Allah fa ya san abin da ya sa Iblis ya ƙi yin sujjada. Amma Allah yana so ya fito mana don mu ɗau darasi. Sai ya tambaye shi, ma mana'aka Allah tasjuda id amartuka, me ya hana ka kai sujjada yayin da na umurce ka? Da na ce ka yi sujjada, me ya hana kai ya kai Iblis? Qala ana khairun minhu, sai ya ce ai ni na fi shi. Ilimin gane wannan da kyau. Ai abin da ka ce ya yi mun, abin da ka ce in mashi, ai shi ya kamata ya mun. Ka fifita shi, ka halitta shi da hannunka, ina muna gani. Ka busa mashi rai a gabanmu. Ku saurara. Sannan ka ba shi wani ilimi mu baka ba mu ba. Ka shigar da shi aljanna, mu duk ba mu samu wannan ba. To ai haka ko bai yiwa Allah. Ce ana khairun minhu, ni na fi shi. Kamar yana ce ma Allah ne, kai azzalimi ne Allah. Hassada ne ta ci shi. Ya ga wasu ni'imomi da Allah ya zuba ma annabi Adam, maimakon ya kaskantar da kai. Ku lura ai ko yau haka ne. A irin wannan duk takan shige mu ne ta haka. Ce yanzu yanzu aka haife ki a idanmu, a idanmu yanzu. To an haife ta a idanki sai me? Sai kuma ki hana Allah subhanahu wataala ya mata falala da baiwa. Ilimin gano wannan da kyau. Dan an riga auro ki, an auro ta, to so what? Yanzu wani alfahari zaki, na ji an riga auro ki, daga shi aka auro ta, to wanne ne sabon aure a ciki? Wanne ne sabon aure? Ba za ku faɗa ba saboda munahunci ko? Na ji da kanki kika faɗa. Da kanki kika faɗa. Ke ne babba, ke aka fara aurowa. To da aka auro ki sai aka auro ta. To wanne ne sabon aure? Nata ne sabon aure. To baki san kin makanki tsiya ba a babin aure. Sai aka ce ga tsoho ga yaro, dan girman Allah wanne ne bi shiga rai? Ku faɗa da bakin ku. Allah ya isa. Ku saurara. Duk wanda ya karya ba za a yi mai Allah ya isa ba. Ku saurara. To ta haka yake zuwa. Shi ya tattaru a zuciyar Iblis, ya girmama, sai ya koma kuma yana zagin Allah. Sai faɗin ya tashi daga annabi Adam, sai ya koma yana yi da Allah, yana kuskurantar da Allah. Qala ana khairun minhu, ya ce ai na fi shi. Khalaqatani min nar, ka halitta ni da wuta ne, wa khalaqatuhu min din, shi kuma ka halitta shi da turbaya. Ai mun gani da turbaya ka halitta shi. Sai ya qiyasul fasid. Shi yasa kullun a aikin Allah, Allah baya zalunci. Shi yana ganin saboda shi an yi shi da wuta, shi kuma an yi shi da turbaya, to bai dace ya zama wanda aka yi shi da turbaya ne za a yi masu sujjada. To kuma in kika yi tunani sai ki ga Allah ya yi adalci.
Adam ɗin ya fi Iblis ɗin ne. Dan Allah, da wuta da ƙasa, wanne take halaka abu? Ba kuma ansa ba. Wanne take fito da amfani? Yanzu da mai halakawa da mai rayarwa, wanne yafi wani? Ashe Adam ɗin yafi mai, yafi Iblis. Karki yadda wannan ya shiga zuciyarki. In ya shiga zuciyarki, kullun zaki ta koma baya. Yace ka halitta ni ne ai da wuta, shi kuma ka halitta shi da turbaya. Wannan shi ya ɗebi Iblis zuwa ga mai saba ma Allah. Shi yasa hasada ita ce farkon zunubi da aka fara tsokalan Allah a sama. Ita aka fara saba ma Allah da ita. Shine farkon zunubi. Kun gane wannan da kyau ko? Idan ka koma suratul Isra'i, za ku ƙara gane rashin mutuncin Iblis. Qala ara'aitaka hadha alladhi karramta.
أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
To da hasadan ta cika a zuciyar Iblis, sai fara spark. Qala, sai ya ce ara'aitaka, ka ganka Allah? Wallahi ma'anan maganan kenan, ara'aitaka, ka ganka. Shi yasa ita cutar hasada, babban abin da take lullubewa shine wanda zuciyar shi ya cika da hasada baya ganin girman kowa sai kansa. Lokacin kuma zai faɗi. Ara'aitaka, ka ganka, hadha allazi karramtahu alayya, wannan wanda ka girmama shi a kaina. Hadha allazi karramta alai la in ahartani ila yawmil qiyama, wallahi in zaka jinkirta mini rayuwa zuwa ranar kiyama, la tikanna zuriyatahu, wallahi da shi da zuriyarsa, wallahi mun daura dan mara, sai na halakar da 'ya'yan shi sai dai 'yan kaɗan. Wallahi ba zan ƙyale su ba. Haka ya gaya ma Allah. Ku saurara, kai rashin mutuncin Iblis bai tsaya a nan ba. Ka koma suratul Nisa'i, sai ya ce ƙala la'anahu Allah wa ƙala la'attakhidhanna.
الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Wala amurannahum falyubtikunna.
ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام.
Wala amurannahum.
ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Sai ya ce
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Je ka.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
La'anahu Allah, sai Allah ya ce ya tsine ma Iblis. Allah ya ce Iblis, na tsine maka. Buɗan bakin shi wa ƙala, sai ya ce la'attakhidanna min ibadika nasiban mafaruda. Ya ce to Allah, da Allah ya ce Iblis na tsine maka, ya ce to naji, naji, ni ma ka jira ka ga abin da zan yi. La ilaha illallah. Kaga bambancin shi da Adam. Annabi Adam yana cin bishiya sai ya fara qala rabbana zalamna fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna laminal khasirin. Shi kuma Iblis yana kin yin sujada, da aka tume shi sai ba da hujjan banza. Sai Allah ya ce to tunda haka ne na tsine maka. Ya ce to naji, naji. Allah ya raba shi da rahama daga nan har tashin kiyama. Karki yadda ki zama kangararriya. Da an zo an kin gane baki da gaskiya, ki ce na tuba. Ko banza ba za ki rasa mijin aure ba, in ji Bahaushe. Matan na tuba.
In ko za ki sa girman kai, wallahi ba za ki ga biyan buƙata ba. Ai Bahaushe ya ce girman kai me? Ba ku san haka ba sai sati mai zuwa. Za ku gane haɗarin takabburanci a ayoyin da za mu shiga. Kun fahimci wannan da kyau ko? Duk wa'innan ayoyin suna jero bayani suke akan amradul qalb, cututtukan zuciya. Na farko ne hasada. Ayoyin da za mu shiga su kuma girman kai. Sai ce na ji la'attakhidanna min ibadika nasiban mafaruda. Wala udillannahum, ya ce wallahi sai na batar da su Allah. Wala umanniyannahum, sai na sanya musu gorace gorace na yau daban na gobe daban. Su kama wannan suna ganin to ai ta nan ne za ta bulle. Dare ya musu su sake dawowa, nan ne za ta bulle. Yammaci ya musu haka guri. Yace sai na ƙawata musu guri. Kun ga tarkunan shedan kenan. Na ɗaya zan batar da su. Yaya batar da su? Duk aqidar tauhidi ba za su tsaya akai ba sai shirka. Duk tafarkin gaskiya, tafarkin annabinka ba za su tsaya ba sai bid'a. Duk abin da yake sabanka sai sun runguma. Wala umanniyannahum, sai na sanya musu gorace gorace kuma. Kullun da shi za su kwana. Kuma ko an ba su sai sun sake shallakewa su ce saura kaza. Yanzu ku mata ne nan, kowa a cikin ɗakinta akwai buri. Wata ɗakin nema inda mai gidan zai rushe a yi mata hawa 8. Wata gidan ne inda za a fita a yi musu wani. Wata kujeru ne ina ma da za a zuba. Wata a yi musu tayas. Kowa akwai abin da yake so. Wallahi bayar Allah abin so ne in kin so ba matsala. Amma in zai raba ki da Allah kin fada tarkon shedan. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falibatikunna adana lan'am. Yace wallahi sai na umarce su. Sun koma suna camfi, suna camfin dabbobi. Ila mun gane wannan da kyau. Ana camfawa, ana buja-buja na yan bori. Naman ma kanshi wanda ma ka haramta za su zo su ci. Ba ga wani an mishi haihuwa ne ba, ranar suna ya so kannuka guda biyu aka yanka aka gyara. Suka yi dabgen kayan ciki, suka fito kwar gida da biredi ana ta ɗiba. Suka ce ba su ga inda aka ce ka a ci kare a Ƙur'ani ba. Har a rediyo an fira da su. Su abin da aka ce ka a ci kawai alade. Kila mun gane wannan da kyau. Innan ba ɓata lokaci a kansu. Hanyar ƙalubalantansu kala biyu ne. Na farko, kawai ka ije matsayinsu ka wuce. Ka ci kare eh. Ai ban ga inda aka ce haramu a Qur'ani ban ce to mu mun gani a hadisi. Sai ya ce bai yarda da hadisi ba. To akai ba abokin tattaunawa mu ba ne. Domin Allah ya ce ya gaya mana irin ku, ya gaya mana sunan ku. Allah rama inda zaka tuna innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna
إن الذين يكفرون بآيات الله ورسله.
Innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi ko innal ladina yakfuruna, Allah rama haka ayan take? Eh, nisa'i. Innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Sai Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan. Allah ya ce kaga wa'inda suke kafirce ma Allah da manzon Allah, yakfuruna billahi wa rusulihi, suke kafirce ma Allah da manzansa.
Wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, suna son su rabe tsakanin Allah da manzon Allah. Wa yuriduna nu'minu bi ba'd, suna cewa wa yaquluna nu'minu bi ba'd, suna cewa mun yarda da wani sashi. Wa nakfur bi ba'd, sannan mun kafirce ma wani sashi. Allah ya ce wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, suna son ne su raba tsakanin su, ma'ana su rabe ainihin matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda Allah ya bashi. Shine suna ƙoƙarin su tura manzancin manzan Allah. Ya Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan, wayannan su ne kafirai na haƙiƙa. To kaga kai yanzu mun san matsayinka, ba za mu ce maka komai ba akan wannan. Je a yi ta cin kare, domin masu cin kare suna da yawa, muna da su a Wusasa. Arna na cin kare, mun taɓa cewa kun yi haram? Saboda ba su imani ba. Mishkilanmu da kai na imani. Rukunan imani an tumi billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumin bi qadar khairihi wa sharri. Sai ka haɗa shi da kazan mummuni. Qur'anin ma da kai imani da shi ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal magharibi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina. To kai baka yarda da annabi ba, dan haka kai kafiri ne, kare ai ta ce. In kuma za mu sa shi ya zufa, sai mu ce to bari mu dan shafa kanka. Ba ga inda aka ce a ci kare a cikin Qur'ani ba. Eh, kai daga Bakara har Nasu ba ga inda aka ce ka ci kare ba. To ai ko Allah gafarta malam, abin da zaka ci suna da yawa. Wallahi daga Bakara har Nasu ban ga inda aka ce ka a ci kashi ba. Kaga ya kamata kai ma ka ci me? Ya kamata ya ci kashi. Daga Bakara har Nasi, ko kana da aya da ya ce ka a ci kashi? Kai fa Allah gafarta malam. To ashe kaga abin da zai ci yana da yawa. Ni dai har yanzu ban gani ba inda shi ku bani inda aka ce Allah ya ce kar ku ci kashi. To kaga abin da zai ci yana da yawa. Wannan kai ya bata mana lokaci. Tarkon shedan ne. Shedan ya faɗa. Falibatti kunna adhanal an'am wala amurannahum falayughayyirunna khalqallah. Yace sai na umurce su sun canza halittar Allah. Allah ya ce wa may yattakhidha shaytana waliyan, duk wanda ya riki shaytan a matsayin masoyi, faqad khasira khusranan mubina, haqiqa yayi asara, asara mabayyaniya. Ya'iduhum wa yumannihim, Allah ya ce yana muku alƙawari ne na ƙarya na bogi. Wa yumannihim, sannan kuma yana ainihin dora ku akan gorace gorace ne wanda ba zai fishe ku ba. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura, shaytan baya yin alƙawarin komai sai dai rudi, inji Allah. Duk wanda ta riƙe shaytan ta jira ta gani zai rude ta ne. Ku saurara. Kai a wani wurin sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara bayyanar da hasadan Iblis. Qala fa bima agawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Sai ya ce
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
wa min khalfihim Sai ya ce Qala fa bima agawaitani, sai Iblis ya ce ya rantse, ya ce ma Allah na rantse da halakanin da kai. Shedan ya san Allah, la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Yace sai na tare musu hanyar nan madaidaiciya. Ba dai ka halaka, ba dai ka tsine mun saboda babansu ba, to ka jira ka gani ƴaƴansu kuma ba za su bi ka ba. Sai na tare musu hanyar nan madaidaiciya. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, ya ce sai na zo musu ta gaba. Wa min khalfihim, sai na zo musu ta baya. Wa an aymanihim, sai na zo musu ta dama. Wa an shama'ilihim, sai na zo musu ta hagu. Wala tajidu aktharahum shakirin, ya ce sai ka samu mafiya yawan su wallahi kana musu ni'ima ba za su gode maka ba. Gaya adawa na Iblis da ɗan Adam. Ba wai ki zama mushrika ba, ki zama yar bid'a ba, a'a, a gidan musuluncin inda zai kai ki bango ya nake shine Allah ya rinka miki ni'ima ba za ki ce alhamdulillah ba. Ba kya godiya ga Allah, kullun kina kallon na sama da ke.
Kin fada tarkon shedan. Ba kya kallon na ƙasa da ke. Allah ya ba mai gidanki tuwo, shi ya baki. Ke kina hankoran masu cin taliya ko makaroni. Ya ce zo ki ɗibi masara, kika ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jira ki gani, tarkon shedan kika fada. Wala tajida aktharahum shakirin. Sa mafiya yawan su ba sa gode ma Allah. Ku saurara jama'a. Shi yasa Allah subhanahu wataala da Iblis ya gama baje kolin shi, sai Allah ya ce to mu shiga daitayin mu. Alam ahadi ilaikum ya bani adama.
أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان.
Allah ta'budu shaytan. Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
Wa ani ubuduni.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Walaqad
ولقد نعلم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا.
Walaqad adalla. Afalam
أفلم تكونوا تعقلون.
Allah ya ce alam ahadi ilaikum ya bani adama, ashe ba mu yi alƙawari da ku ba ya ku yayan Adam. Allah ta abudu shaytan, kar ku bautata ma shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, shi ya kasance maki ne a gare ku, kiyayyen ya fito karara. Allah ya ce wa ni buduni, ku bautata mini, hadha siratul mustaqim, wannan ita ce hanya madaidaiciya. Walaqad adalla minkum jibilan kathira, hakika ya halakar da mutundunan mutane da yawa. Afalam takunu taqiluna, Allah ya ce ku ba za ku hankalta ba, ba za ku fahimce shi ba. A suratul Kahfi Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu.
قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
Na'am.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو.
Sai ya ce
بئس للظالمين بدلا.
Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adam, ka ambata ma al'ummanka ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da muka ce mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam, fasajadu, sai suka yi sujada, illa iblis, sai dai iblis. Sai Allah ya ce kana minal jin, shi yana cikin aljannu ne, ba yana cikin mala'iku ba ne ba. Yayi masharaka da su ne kawai wurin bautan Allah, yayi musharaka da su ne kawai a aiki. Amma an halitta mala'iku da haske, annabi Adam da turbaya, shi kuma shaidan da wuta. Ila mun gane wannan da kyau. Kana min aljin fa fasaqa na amrul rabbi, Allah ya ce sai kafirci akan al'amarin Ubangiji, ya kafirce ma umarnin Allah. Sai Allah ya ja kunnun mu, afatattakhizunahu, yanzu ku ko za ku riki shaidan wa zuriyatuhu da zuriyansa auliya a matsayin masoya min duni, ku banni. Allah ya ce me? Wa hum lakum adu, bayan shaidan da rundunansa wallahi makiya ne gare ku, ba sa son ku. Kuma ba wani abu ne ba asali hasada. Hasada mugun ciwo. Ki jira ki gani, duk wanda ta kamu da wannan ciwon ita ma haka zai ta bi. Ba kina hasadan kishiya ba, a haka aka zai ta bi, ai yana bin yaya. Haka ne ko ba haka ne ba? To shi kuma mai hasada, in dai hasada ya shiga zuciyar mutum, kika ji kawai ga wani ni'ima da Allah ya yi ma 'yar uwarki, ko na dukiya, ko na sana'a kwastoma, ko na karamci, ko na ƙauna, Allah ya jarrabi mijinku da santa, sai kuma aka jefe ki da wannan hasada, ina ma da za a ci. Dan dama ba wani abu ne ba hasada, shine ki gurin ni'iman ya gushe ko ya dawo wajenki, ko ai tagwayen rusa su duka. To wanda duk wannan ya shige shi, to sai kaga abin da yake ma hasadan nan baya so ya ga yana ci gaba. In kina hasadanta ba kya son ki ganin ki ji ci gabanta.
Da mai gidan ya rangada mata kira, ke kuma a lokacin zai taso yayi bulli. Kuma Allah sai Allah subhanahu wataala ya kaddara kuma ba za ta ji ba, sai mai gidan ya yi kira bakwai dan ya ta kumbura. Wallahi malam, ai Bahaushe yana cewa hasada ga mai rabo taki ne. Ai ana nan ana nan, haka ya tabulli, haka ya tabulli, sai kuma yaya, sai ki ji baki san yayanta. Wallahi daga haka sai a je ajandan ƙarshe a yi ta ta ƙare. Mun samu wanda wannan ƙasan, a wannan ƙasan sai da ta yanke kan kishiya, ta mata yankan rago, kai daban gangan jiki daban. Kuma wallahi hasada ne kawai, mugun ciwo. Kisa ga Allah subhanahu wataala sai mu ƙarana mai hasada, mai hasada, mahassada da masihirta, saboda ajanda ɗaya ne a zuciyarsu. Mai sihiri baya son ya ga haske tare da ke, ki lalace ne. Na ƙarshe abin da yake so ya kashe ki. To ajanda mai hasada kenan. Isa Allah ya haɗa su cikin Suratul Falaq, wa min sharrin nafathati.
ومن شر النفاثات في العقد.
Sai ya ce
ومن شر حاسد إذا حسد.
Allah ya ce wa min sharrin nafathati fil uqad, daga sharrin mata masu tofi a cikin kulli. Masihirta kenan, bokaye. Wa min sharri hasidin idza hasada, daga sharrin mai hasada yayin da ya hasada. Ajandan su ɗaya ne. Boka ya kashe boka, ki lalace, ki haukace. Ai ga ina ana samu. Kaga an haukatar da ita ne, an haukatar da shi ne. Shekara 40 bai san halin da yake ciki ba. Ana nan ana nan wani ya zamo shine silan mutuwarsa, shine silan mutuwarsa. To haka mai hasada yake. Duk wanda kike ma hasada, shi yasa da kin ji kyama, kin ga ga wani ni'ima da Allah ya yi ma wata, kika ji zuciyarki za ta hau, wallahi ki buge ta, ki ce ƙarya kike yi, baki saki hana Allah ikonsa ba. Zuciya Allah ya bata duk abin da zaki yi ki yi, sai ki ji kin sauka. Ki ma zuciyar ladabi, ki bi ta da addu'a. Ai ba mu isa mu hana Allah ikonsa ba. Dan damuwarki ba zai hana Allah ya ɗaga ba. In damuwanki ba zai sa Allah ya sauke ba. Shi haka Allah ya tsara abin shi. Shi yasa Suratul Nisa'i sai ta ce wala tatamannaw ma faddala Allahu ba'dukum ala ba'd.
ما فضل الله به بعضكم على بعض.
Sai ya ce lirrijalu
للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا.
Sai ya ce
واسألوا الله من فضله.
Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu ba'dhum ala ba'd. Kar ku yi gurin abin da Allah ya fifitar da sashin ku biya sashi. Wallahi wata ni'iman da kike ganin Allah ya bata, wallahi ya bata kambin wutan jahannama ne. Ke kuma nan kin kwana da bakin ciki. Allah ya bata kuɗi, amma wallahi mijinta bai jin daɗin ta, wuta zata. Ke kuma kina ganin ina ma da ke ne da wannan kuɗin. Allah ya bashi matsayi, wannan matsayin wuta zashi. Kisa Allah ce lirrijali nasibun mimma iktasabu. Mazaje suna da rabon abin da suka aikata. Walin nisa'u nasibun mimma iktasabna. Mata ma suna da rabon da suna da rabo daga abin da suka aikata. Sai Allah ya ce in ka ga ni'ima jikin wani, kin ga ni'ima jikin wata, ni'ima gidan wata, ni'ima ɗakin wata, ni'ima ƴaƴan wasu, Allah ya ce was'alillaha min fadli. Tashi da daddare ki sallah, Ki ce Allah inda alheri ka bani, in babu Allah ka bani wanda zai zama min alheri. Kin huta. Alal aƙalla a wannan lokacin kin bautata ma Allah. Alal aƙalla a lokacin Allah ya ji yana son ki, domin Allah yana son bawa in ya ga yana roƙon shi. Can ko zaki azabtar da kanki ne. Ita ce duk take maishe mu baya. ‘Ya'yayenmu sun yi baya ne saboda ba ma son ‘ya'yan wasu. Gidajenmu sun zauna a yanda suke ne saboda ba ma jin daɗin Allah ya ba wasu gidaje fiye da namu. Duk shi ya kai mu baya. Mun zauna ne da sutura kala ɗaya har yanzu 'yan Najeriya. In ka zo mata da maza shekara 40 har yanzu ba a ƙera suturan da ya wuce na shekara daga shekarun baya zuwa yanzu. In sallah ya zo dai ki sa wax ko ki sa shadda. 8 cikin 10 shine zannuwa. Me yasa? Saboda Allah ya ba ɗaiɗaikun cikinmu fiye da namu. Maimakon mu roƙi Allah ya ba mu, sai muka koma damuwa. Sai Allah ya ce ki tsaya a haka, ki tsaya a haka, ki shiga damuwa. Bisa duk abin da ya kamata mu samu yanzu ba ma samu. Kuma wallahi cikin abin da hasada ke gadarwa shine yana rushe imani. Domin Allah ya ce innamal mu'minuna me ikhwatu. Mathalul mu'minina fi tawadhihim wa tarahumihim. Manzo Allah ya ce ka mathali jasadi. Misalin mummunai a wurin me kaunan junansu da kusantan junansu kaman jiki kwara ɗaya ne. In kunni na ciwo duk jiki sai ya taya shi. Saboda haka in mutum ɗaya ya samu a nan mu ije kowa ya samu. Ni wallahi abin yana burge ni. A ce dai mun zauna mu 10 duka kowa bai ije ba, bai ba wani ijiya ba. To da mu rasa duka ba kuma a ba mutum ɗaya ba, alal aƙalli za a ce sauran talakawan guda nawa? Ba a rage ba? Kuma ko ba komai ba za mu yi alfahari da shi a cikinmu ne ba? Amma da zaran an ga ɗan uwa ya samu ba sukuni. Wallahi na ga mutumin da sai da ya rasa hankali. Ɗan uwan shi kawai ya sai fili. Kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ɗauke shi uba ya je ya same shi. Yana zuwa ya ce ya sai fili, sai tashi ya zauna. A ina ka siya? Ya ce zan ɗauke ka an kai ka. Kullum ya zo ya ɗauke shi yana mai yawo da hankali. Baya so ya je ya gani. Ya ci gaba da gini, ran na ya je ya gaya mishi, ya ce to fa an kai linta an kawo katako. Ya ce iye? Ashe da gaske kake yi? Wallahi sanadiyyar tsiyayewan hankalin shi kenan. Sai ya kwance wando ya fitsari a gaban mutane. Sai ya ce wane ya sai fili, wane an kawo katako. Ya zare, an kawo katako. Wannan bala'in har ina. To wannan da Allah dai kuna jin ba za a haɗa baki da shi a kashe ɗan uwan shi ba? Duk informan nan da kuke gani duk hasada ne. Hasada ne. Ta yaya zai yi kuɗi ni ma sai na yi. Ina kuregu wasu da aka kama su, wasu da aka kidnapping ɗinsu. Akwai wani Alhaji Bafin Latani wanda aka yi lizin ɗinsu suke gaya mana, ni dai kan ban taɓa ganin bala'in da hankali na ya tashi irin shi ba. Wanda ya sa aka kama shi ɗan wanshi ne, ɗan wanshi ya sa aka kama alhajin. Aka ce a kawo 500,000. Aka kai 400,000. Aka ce ba shi ne, Su kidnappers ɗin sai suka tuntuɓi shi informer ɗin, ɗan wan. An kama mana 400 fa, mun ce sai an ciko, sun ce ba shi. Za mu karɓa. In mun karɓa mu sake shi, ya ce ku sake shi. Sai sun ciko. Suka ce mun gaji da ije shi, gaskiya in bai ciko ba za mu kashe shi, ya ce ku kashe shi. Suka kuma gaya mishi, suka ce to amma gashi kuma suka harbe shi. Wannan fa ita ce bala'in da take cin mu. Wallahi tallahi ku gayyato azkarin saba wal masa ku zauna lafiya. Shine magani wallahi. Wannan cutan a ƙofar ɗakin shi, a ƙofar ɗakin ki akwai katanga ɗaya za ku haɗa da mutum, amma wallahi da wannan cutan a zuciyar shi. Maganinki, maganin shi shine wallahi da kin yi subayi kake tashi, ki dinga zubo azkar ɗin na ciki. Dama akwai falaki da nasu. Bahaushe ce maganin yan tsurku, maganin yan banza. Kina yin la'asar kake tashi ki zazzago, zaki kwanta bacci ki zazzaga. Shine kawai maganin ki da shi, shine katangan ƙarfe. Hantsi na ɗagawa ki ɗau Qur'ani ki karanta. Domin Isra'i ta ce fa idza qara'atal qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna.
بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Allah ya ce fa idza qara'atal qur'ana, Allah ya ce in kana karanta Qur'ani, yanzu ki karanta, an jima, gobe, jibi, gata, ba a son harshen ki ya zamo bai lasan Qur'ani. Ya Allah ya ce in wannan ne ɗabi'anki, wannan ne ɗabi'anka, ja'alna bainaka, Allah ya ce za mu sanya tsakaninka. Da Allah ya ji wata aya inda ka san Bahaushiya, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Za mu sanya katangan ƙarfe ga duk wani dan banza wanda bai imani da Allah da ranar lahira ba. Allah ya ce za mu sanya wani sutura wanda ba zai iya maka tasiri ba. Amma idan ba haka ba, muna ji muna gani wannan bakar, wallahi wani in ta cika ta cika, wallahi sai ya zo ya wayarin a idansa da baka. Alherin ne gashi kin samu, amma yana magana sai ya lalace. Shine yanzu kwanan nan kuke cewa maita, ana cewa mayu, duk ƙarya ne. Mu a musulunci ba mu da wani maita, sai dai kambin ido da kambin baka. In dai an ce maiya ne, to matsafiya ne, mai sihiri ne. Duk kun bukun rude. Na yi nasiha Amur, aka ce aya ma akwai gidan da ake bada maganin mayun. Na ce ƙarya ne, kambin ido ne, kambin baka. Mai kambin idon da baka shi ma bai san yana da shi ba. To amma galibi in hassada ta ci ta ci, to takan yi wayarin a ido da baki, in yi kalli abin sai ya lalace. To kaga addu'o'i ne su ne magani jama'a. Saboda haka shine kambin Iblis da shi ya fara saba ma Allah. Qala ana khairun minhu, sai ya ce na fi shi. Khalaqatani min nar, ka halitta ni da wuta, wa khalaqatahu min tin, sannan shi kuma ka halitta shi da me? Da turbaya. Sai kuma ya ce
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Na'am.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Na'am.
قال إنك من المنظرين.
Na'am.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
To waɗannan ayoyi su za mu yi matashiya da su, na ɗauke su ne saboda mahimmancinsu da saƙon da ke ciki. Na ɗauka bidika, kun ga yau mun yi tahalilin, mun yi bayanin haɗarin hasada. To aya ta biyu, ai ke ma daga karanta kin san me za ta yi. Qala fahabit minha fama yakunu laka an tatakabbara. To haɗarin girman kai shi kuma shine cutan da take cikin zuciya da idan Allah sati mai zuwa ita za mu ƙyanƙyashe ta a wannan majalis. Allah ya kai mu lafiya, ya sanya mana albarka. Na'am. To ga wata mata kawo nan 200 a yi mamanta addu'a. Ai mawa ne? Ai mawa? Ita kanta.
Allah ya biya mana buƙata. Wannan mai 200, Allah kai ka san bukatanta, Allah ka biya mata. Ubangiji subhanahu wataala ka faranta mata inda ta faranta mana. Wancan take so a yi mahaifiyarta, in tana raye Allah ya sa su rabu lafiya, in ta mutu Allah ya ji kanta, ya kai rahama cikin kabarinta. Inda ta kula da ita, ita ma Allah ya kula da ita, Allah ya bata masu kulawa da ita. A ƙarshe jama'a, sautinmu ya ɗan canza, amma har yanzu dai bai kai ba, kuɗinmu bai kai ba na abin da muke so mu je mu siyo wannan mic ɗin. Amma tare da haka mun yi ƙoƙarin so dai ya zamo mun siya ɗin, har na yi magana. To za a je a karɓo, sai kuma wayan mu ta ƙara, sai ga sanarwar mahaifiyan shugaban majalisar malamai a Sheikh Nura Zubairu Damba ta rasu. To tun daga lokacin ba mu yi sukuni ba har magariba gaskiya. A sanya ta a cikin addu'a, Allah ya gafara a mahaifin shi, ba mahaifiya ba, mahaifin shi. Sanya shi a cikin addu'a, Allah ya gafarta mishi, Allah ya masa rahama, ya sa wahalan shi ya ƙare. Sunansa Zubairu Muhammadu Inuwa. Ya yi dogon jinya, amma jiya Allah ya karɓi kwanan shi. Shi kuma shugaban majalisar malamai, Allah ya lallashi zuciyarsa, domin cikin manya-manyan musibu a duniya akwai mutuwan masoyi. To al'ada ku cikin abin da rai ya kamata ta so, babin farko akwai iyayenta. Musibin duniya guda biyar ne, su ne mafiya girma: mutuwan iyaye, baƙin talauci, shamatatul ada, tsangwaman maƙiya, sannan mar'ati shirara, matsiyaciyar mace in aka jarrabe ki, aka jarrabe ka da ita, sai tsulis saƙam, dogon rashin lafiya, ce ya kwanta jinya shekara 20, 50, shekara 5, 3, 4, 5, irin wannan yana gajiyarwa. To Allah subhanahu wataala ya masa rahama. Akwai Goggo Salaha, za a gaba a ganinta. Allah ya jarrabe ta da lalura. Sanya ta a cikin addu'a, an samu dama a rinka zuwa a leƙa ta. Mata ce wanda take mai ƙoƙari, mai zuwa majalisi. Kullum ta ce tana tare da mu a zuciya, amma ba dama. To Allah ya ba ta lafiya. Marasu lafiyar mu Allah ya ba su, mu kuma da muke da shi Allah ya ƙara mana. Saboda haka kowa ta yi bakin abin da za ta yi, asusun nan dai a ci gaba da badawa. Subhanakallah, me yake cewa? Ya rasu. Eh, Malam Musa shi ma headmaster ne, malami na ne, ya karantar da ni a provision. Shi ma Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.